Domin ni a tunanina, idan da mutum ya fahimci la ilaha illallah, ba zai je gidan boka ya nemi taimako ko neman agajin boka don biyan bukatan kansa ba. Da mutum ya san ma'anar la ilaha illallah da dawabit nata da ka'idojinta, ba zai yadda ya ɗauka cewa ana iya neman agajin wani malami ko wani shehi a sadda aka shiga bala'i ko kuma lokacin da ake neman wani amfani, a same shi yana neman amfanin ya zama ba Allah yake kira ba. Idan da mutanen sun san ma'anar la ilaha illallah, to da ba za su yadda a duk sadda za su yi wani abu su ce a zo a duba musu wannan guri akwai alheri ko babu ba. Tabbas da sun san ma'anar la ilaha illallah ba za su ɗaura guru da laya ba. Da sun san ma'anar la ilaha illallah ba za su yadda su camfi wani abin da ake camfa domin ganin an makale da shi da tunanin cewa zai iya kawo amfani ko zai iya cutarwa ba. So akwai buƙatan nazari sosai game da mutanen nan fa da suke zuwa wajen bokaye, da suke kiran wani Allah. Ko mutum zai faɗi ya ce shehi, ko mutum zai tashi ya ce shehi. To kaga wayannan mutanen akwai babban zargi a kansu, in ma ko dai san rai yasa su suke haka, ko kuma jahiltan ma'anan me la ilaha illallah. So akwai bukatan a masu karatu na musamman. To kuma irin karatun nan mutane ba sa son saurare, saboda kasantuwar karatu ne mai wahala, kuma karatu ne wanda take hada ka fada da mutane. Domin wani ya daɗe yana shirkarsa, kuma rana ɗaya ka ce ya bari, ko rana ɗaya ka ce mushriki ne shi, kaga za ku yi fada. To shi yasa karatun da tafi kowace karatu wahala, to ita ce karatun tauhidi. Yanzu ana magana cewa za a ɗaga addini, ya za a yi mu yaƙi kafirai su daina yaƙan addini, ya za a yi mu takulin sharrin da ake wa musulunci. Duk fa wannan ba zai taɓa samuwa ba sai mun ma dawo tukuna mu yi karatu mun fahimci me ma'anar la ilaha illallah. Domin da mutane sun fahimce ta, da duk ta'addancin da kaga ana yi da sunan musulunci a yau da ba za a yi ba. Da duk wani musulmi da yake zuwa ya ta'addanci, in ya tuna kalmar nan da girmanta da kuma girman wanda ya faɗe ta, da yadda take tsare jinanan mutane. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an mu umarni da in faɗi la ilaha illallah. Umirtu an uqatila nas, an umarce ni in yaƙi mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai mutane sun shaida ba abin bautawa da gaskiya sai wa? Sai Allah. Idan suka aka aikata haka, inji manzon Allah, ya ce jininsu ya tsira daga gare ni. Kaga ba batun maganan a sa takobi a zubar da jinin wani. Dukiyansu ya tsira. A bayan dukiyansu ya tsira, mutuncinsu ya tsira, sai da haƙƙin wa? Shari'a. To yau da wani dalili zai sa musulmi ne yau ke zubar da jinin ɗan uwansa musulmi saboda bambancin yanki ko kabila ko wani abu makamancin wannan, ko kuma neman wani abin duniya? Wannan musulmi in ya fahimci la ilaha illallah ba zai haka ba. In ka duba arewacin Najeriya a yanzu, duk jinanan da ke zuba a yau da ake kashe mutane, wanda Allah kaɗai ya san adadin mutanen da ake zubar da jininsu. Kaga kenan waɗanda suke wannan abin suna sallah fa, kuma wanda ake kashewan su ma suna sallah, kuma suna faɗin la ilaha illallah. So kaga yanzu wancan maganar da annabi ya ce jinin su ya tsira, to nan an wayi gari musulmin da suke cewa la ilaha illallah ba su fahimci kalmar ba ta fuskan yadda ya kamata, ko ba su fahimci addinin ba. Yau an wayi gari suna zubar da jinanan musulminsu, ‘yan uwansu musulmi. Mace bata tsira ba, namiji bai tsira ba, tsoho ko tsohuwa bata tsira ba. Musulmi suna keta alfarman ‘yan uwansu musulmi ta hanyar yi wa mata fyaɗe.
Wanda duka yau yana faruwa a yankinmu, kuma masu yin wannan abin 'yan uwanmu ne wa musulmi. To kaga wa'annan da sun fahimci ma'anar la ilaha illallah ba za su yi haka ba. To babban abin da ya jagorance suna karɓan sunan musulunci, amma ba su fahimci menene asalin abin da musulunci ya dora a kai ba, shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Har yau ana magana cewa ana buƙatar sulhu, jini na zuba, amma ku kuna can kuna hayaniya ai sulhu ko ka ai, amma jinin yana zuba. Mutane da dama sun bar muhallinsu, da dama sun rasa 'yan uwansu, da dama sun rasa dukiyoyinsu, amma har yanzu wasu suna jayayya ne game da za a yi sulhu ko ba za a yi ba. Kaga wanda ya ce ba za a yi sulhu ba yana da ƙarfin da zai iya dakatar da zubar da wannan jinanan? In yana da shi to kaga sai mu ce to kaga kana da dalilin da zai ce ba za a yi sulhu. Zan yadda in sunkuya wa 'yan ta'adda domin ganin a ce gwamnati na ta gaza? Ai asalin gazawa shine ka bar rayukan mutanen talakawanka ya salwanta. Amma in har rayukan talakawanka zai zauna lafiya, to babu laifi kai sulhu da mutanen da kasancewa sun ɗau makamai suna zubar da jinanan mutane, domin sun yi ƙarfin da yanzu ba za ka yi murƙushe su ba. To idan ba za ka yi murƙushe su ba sai ka yaya. Asali lokacin da 'yan ta'adda suka ɓalle a cikin shi'ar Sayyidina Ali, su 6,000 suka balle za su yaƙi gwamnatinsa. Da ya tashi daga farko ba yaƙensu ya ce yayi ba, saboda ya san idan zai yaƙe su su 6,000 na matsala za a samu. Sannan wayannan mutanen 6,000 sun halatta jinanan mata, sun halatta jinanan maza da dama. Da akwai wanda suka taɓa bankarewa da ciki suka yanka ta, suka feɗe cikin a zamanin Sayyidina Ali. Amma da Ali ya tashi da farko bai ce a yaƙi ba, sai tura musu Abdullahi dan Abbas, ya ce ka je a yi sulhu. Kaga kenan akwai sulhu kenan. Kaga wanda zai ce maka idan ɗan ta'adda sun tashi da ta'addanci kar a yi sulhu, a hausu da yaƙi, ai farko ma matakin sulhu ake ɗauka kafin a kai gawa yaƙi. Sai da Ali sai ce a je a yi sulhu da su. Aka je aka yi sulhu da su, ya je tattare su, ya musu wa'azi, ya ja masa ayoyi, ya tambaye su me matsalarsu. Suka faffaɗi duk matsalolinsu duka, ya ba su amsa a kai. A cikin sulhun sai mutane 4,000 sai suka aje makamansu suka tuba. Sai mutane 2,000 suka ce ba za su aje makamansu ba. Sai Sayyidina Ali ya ce to aje a murƙushe wannan 2,000. Kaga yanzu zai musu sauƙi tunda an rage yawansu, 2,000 zai sauƙin awa a murƙushe su. Menene tsammanin ka da 6,000 ya ce aje a yaƙa? Kaga za a sha wahala. Ko za a yaƙe su sai an yi salwantar rayuka da dama, kuma za a jima ba a gama ba. Amma yanzu da aka jawo hankalinsu, wasu da dama suka aje makamansu, aka sulhun da za a yi, 2,000 da suka ce ba su yarda ba sai aka murƙushe su, kuma cikin lokaci guda aka murƙushe, sai kowa ya zauna lafiya. Wato ina wannan maganan ne saboda kasantuwar na ga wata kalma da shi gwamnan Katsina yake yi, cewa shi ba zai yarda ya sulhu da 'yan ta'adda a ƙasarsa ba. Ba matsa ba laifi shugaba ya nuna jarumta da nuna cewa zai iya magance matsala. To nan wayannan mutanen da suke daji sai a ce to me bukatan ku idan da gaske ake? Ai mutane ne ko? Kuma su akwai makamai a hannunsu, kuma sun saba da riƙe manyan bindigu da kuma kudade. Yanzu sai dai ya zabi mutuwa da bukatan ka tilasta shi, ko ba haka ba? Ba zai tankwaro ba. Wuta ne a hannun shi, kai ma wuta ne a hannunka, to me ya faru kuma? Kaga babu sauran zama lafiya. To sai a ce to shikenan, abinda za a yi, me kuke so? Eh, to kaza da kaza da kaza da kaza, to shikenan an gama. Wannan ko gwamnatin tarayya bata shiga ba, a gwamnan jiha ma zai iya. Shi ya san me zai yi. Kawai buƙatar mu ku ba mutane su yi noma, ku ba mutane su zauna lafiya, su koma garuruwansu. To idan aka yi wannan, to ana sa ran sai ka ga kaso mai yawa za su aje makamansu. Wanda ba su aje ba, su wayannan su za su yaƙe su da kansu.
To hatta abin da ya shafi sulhun nan da kake ganin ta, an fi samun rashin gaskiya daga wajen gwamnatin ba fiye da wajen su. Su da gaskiya akwai wanda da gaske suke so a yi sulhun, amma me ana munafuntar su. To da akwai wanda ba sa so business da gare. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. To kaga wayannan mutanen da suka ɗauki makamai da sun fahimci ma'anar la ilaha illallah, ba sai an zo an yi sulhu da su ba. Su da kansu za su aje wannan makaman. Tunda har suna da masallaci suna sallah. Har suna hawa sun su mana maulidi. Kaga ya nuna alama ma suna son manzo Allah ko? Ko ba haka ba? A'a. Ba bikin soyayya manzo Allah yake ba? To a bar shi a haka, alama ma suna son manzo Allah. A ce to shikenan, alhamdulillah ma sauƙi ta samu. A ce to dan annabin nan da kuke darajtawa, ku aje makamanku. To kaga sai a samu wasu jajirtattu wanda za su shiga gaba a jihar suru. Shikenan ba za ka sake ji ba. Ba za ka sake ji ba. Allah ta'ala ya mana thabati.